Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Auren Wata Bakwai, kashi na 15. Yana zaune Shamaki ya yi sallama, ba shi izinin shigowa ya yi, yana shiga ya sanar da shi mai martaba na neman sa. Wata iriyar ajiyar zuciya ya nan take, domin ya san kiran mai martaba cikin daren nan ba ƙalau ba. Ɗaukanta ya yi ya shigar da ita bedroom ya kwantar da ita, sai da ya rufe ta da blanket kafin ya janyo ƙofar ya fita. Bayan sun gaisa mai martaba yake faɗin, "Yarima, na kira ka ne ba don komai ba, sai ƙara jaddada maka wasu batutuwa da kuma sanar da kai abin da baka sani ba kuma yake dab da faruwa. Har yanzu raina bai amince min da cewa waccan baiwar Allahn da ta zo da gaske abin da ke gare ta naka ba ne. Zuciyata na raɗaɗi idan na tuna wannan lamarin, amma kuma sai in ji cewa ina ƙaryata faruwar hakan. Kada ka manta, gidanmu gidan mutunci ne da dattako. Ba taɓa samunmu da aikata wani mummunan aiki ba, bare ya kai ga saɓon Ubangiji. Ko sau ɗaya ka gagara fitowa ka ƙaryata abin da ta zo da shi, duk da cewa ko da ka yi shirin ma gwaji zai iya tabbatar mana da gaskiya. Amma kuma duk da hakan, rashin maganarka tamkar guba ce ga zuciyata da ta mahaifiyarka. Kuma ina so ka sa wannan a ranka, duk ranar da aka ce ya tabbata kai ka aikata wannan mummunan kuma ƙazamin abin, babu ni babu kai. Sunanka ya shafe cikin wannan masarautar. Zan yi rayuwa tamkar ban taɓa haihuwa a duniya ba, har Ubangiji ya ɗauki raina, kuma ba za ka taɓa zama magajina ba. Bare har girma ya riske ka, a ce ɗan da kake da shi ba zai zama magaji ba, kasancewarsa ba ɗan halak ba. Don haka, tun kafin ka rusa tarihin wannan masarautar, ni zan fara rusa ta. Sannan a ƙarshe kuma, mahaifiyarka ta umarci da a yi maka auren sirri da kai da 'yar uwarka Nasma. Ban amince ba, kuma ba zan taɓa amincewa da kai wani aure ba a yanzu, har sai ranar da ka wanke kanka daga wannan badakalar." Tunda mai martaba yake jawabin nan, kan Adil na ƙasa, banda gumi babu abin da ke keto masa. Mai martaba ya ƙara da, "Za ka iya tafiya, amma ina ƙara jaddada maka cewa tabbatuwar lamarin nan daidai yake da cire ka a cikin wannan ahalin." Cikin Prince a sanye ya tashi ya bar falon, zuciyarsa na son sanar da mahaifinsa cewa bai taɓa kusantar wata ‘ya mace ba wacce ba muharramarsa ba, amma ya gagara. Batun Nasma kuwa daman baya gabansa. Hakan ya masa daidai domin bai da ra'ayin wata mata a yanzu da ta wuce Gaji. Yana tafiya hawaye sun cika idanunsa, tun da yake mai martaba bai taɓa yi masa magana cikin kakkausan lafazi irin na yau ba. Tabbas akwai matsala, wanda magance hakan sai Allah ne kawai zai iya. Har ya koma Gaji na barcinta. Ya kalle ta ya ajiyar zuciya, sannan ya shiga toilet, ya yi alwala, ya yi nafila, sai da ya addu'o'i sosai tukunna shi ma ya je ya kwanta a gadon. Zuciyarsa na raya masa ya kawar da yunwar da ta dasa masa na tsawon watanni. Amma kuma yana tsoron taɓa ta ta tashi, kuma ya san lallai ta tashi ba za ta taɓa yarda ta kwana a fat ɗinsa ba. Ganin bai da wata mafitar ya sa ya manna jikinsa dab da ita, suna jin ɗumin juna tare da shaƙar numfashin juna. Ya yi addu'a ya shafa mata, sannan shi ma ya shafa a jikinsa. Can dai ya gagara yin barci, kuma ya lura barcin da take a yanzu ya yi nisa sosai, kasancewar abubuwan da ta ci sun ƙara sake mata jiki. A hankali ya cire mata hijabin da ke jikinta, doguwar riga ce a jikinta ta barci mara nauyi, irin yanayin ta masu ciki yadda za su sha iska yadda ya dace babu takura. Cire hijabin kaɗai bai masa ba, ya sa hannu yana ɓalle mata bottle ɗin gaban rigar. Nan dukiyar Fulani suka ce masa hai. Kasancewar babu brassiere a jikinta, musamman yanzu da suka canza launi suka ƙara fitowa, hakan ya sa ba ta jure sawan, ko ta sa ma sai ta cire. Wata iriyar zabura yayi, ya ma rasa inda zai sa kansa. Ganin taɓawar da hannu ba zai yi masa ba, ya sa shi kai baki yana shakin a hankali.
Can kuma ya ɗago idanunsa akan ƙaramin bakinta ya kai mata kiss, sannan ya ƙara sauka ƙasa. Wasanninsa yake son ransa cikin nutsuwa tamkar wani ƙaramin yaro, har sai da ya ƙarasa zame mata rigar. Idanunsa suka koma kan ƙaramin tulun cikinta da ya fara fitowa. Yana shafawa a hankali, can kuma ya kai kansa ya kwantar a kan cikin. Domin cikin na ƙara ratsa shi, duk da cewa bai san menene a cikin nan ba, amma zuciyarsa ta sa masa ƙaunar bebin da ke cikin fiye da komai a duniya. A haka har barci ya kwashe shi. Ranar kuwa ya yi barcin da rabonsa da ya yi har ya mance, hakan kuwa ya samu barci har da munshari. Da asuba ta yi, ya tashi ya yi sallah, ya dawo wajen Gaji, ya je daidai kunnenta yana raɗa mata, "Zizi, ki tashi, time for prayer." Gaji idon tana rufe ta ce, "Babata, ki bar ni, ban gaji da barcin ba." Adil ya ɗago ta yana shafa mata baya a hankali. "Ki tashi ki yi sallah, ki wanka, sai ki koma barcin, kin ji?" Jin muryar Adil ya sa ta saurin buɗe idonta, ta gan shi yana sake mata murmushi. Da sauri ta ƙara rufe idon domin tabbatar da cewa mafarki take. Tana ƙara buɗewa, shi ɗin dai tsaye gabanta yana sakar mata murmushi. Cikin rashin fahimta murya na rawa ta ce, "Nan, a nan na kwana?" Sai kuma ta kalli jikinta ta ganta daga ita sai pant. Da sauri ta janyo hijabinta ta sa tana rufe jikinta. A zuciyarsa ya ce, "Daga baya ma kenan." A zahiri kuma ya ce, "Eh, oya tashi." Zumbur ta miƙe domin har yanzu ta gagara amincewa da wai Adil ne ke mata magana murya ƙasa-ƙasa, kuma yana sakin murmushi a fuskarsa, mutumin da in ya turɓune fuska shanu ma sun fi shi fara'a. Amma yau shi ne yana magana har ana ganin haƙoransa, kuma ga ta tsirara ba kaya a jikinta. "Zan koma can in yi sallah in yi wankan," ta faɗa tana tattare hijabin da ke jikinta, ta tashi za ta fice. Riƙe mata hannu ya yi, "Wait, haka za ki koma ba kaya a jikinki?" Gaji ta kalli hannun da ya riƙe mata, sannan ta ɗago ta kalli fuskarsa kamar za ta yi kuka ta ce, "Eh, zan sa a can." Ya ce, "Ba ni hijabin," ya faɗa yana miƙa mata ɗaya hannun. Ya zaunar da ita gefen gado, sannan ya durƙusa ta gefenta zai ɗauko rigar da ta manta ma da ita. A daidai gun wuyanta ya ɗan tsaya. Take tsikar jikinta ta fara tashi, ta yi saurin rufe ido. Wucewa ya janyo rigar, ya kalle ta ido rufe, ya ce, "Ɗaga hannunki in sa miki rigar." A hankali ta buɗe idonta tana ɗaga masa hannun. Ya sa mata rigar, ya zo maida mata button ɗin gaban rigar. Hannunsa na kaiwa ƙirjinta ya tsaya yana kallon fuskarta. Ta yi saurin saukar da kai ƙasa tana kautarwa. Yana sa mata button ɗin ya ce, "Ba kya son kallo na ko? Ko na yi muni da yawa ne? Bebin cikin ki dai kama da ni zai yi," ya faɗa yana sa hannunsa a cikin. Bata ce komai ba, ita dai Allah Allah take ta ga ta bar part ɗin. Ya sa mata hijabin sannan ya ce, "In ɗauke ki in mai da ke kamar yadda na ɗauko ki?" Gaji ta girgiza kai a'a. Ɗaukan ta yayi tana mutsu-mutsu har sai da ya kai ta ƙofar part ɗin uwar soro kafin ya dire ta yana, "Bye bye, take care." Ko juyawa ta kalle shi ba ta ba, bare ta ba shi amsa ta shige. Tana shiga uwar soro na fitowa daga ɗakin ta kenan. Ta je ta tashe ta ta yi sallah ta gabata nan. "Uwata, ina kika je? Kar dai ma ba a nan kika kwana ba. Ba tun yanzu ba na faɗa miki. Kar ki bari a ganki cikin masarautar nan." Gaji na tsaye murya na rawa ta ce, "Ba ni na fita da kaina ba, shi ne ya zo ya ɗauke ni ina barci." "Shiwa?" Cikin rashin fahimta ta tambaya. "Yarima," Gaji ta faɗa kanta na ƙasa. Uwar soro ta ce, "Ok, yanzu ki je ki wanka, ki canza kaya, ki shirya ki zo, ina jiran ki." Shigewa ɗakin ta ta fara wanka, sai a lokacin ta ga nipples ɗinta sun yi jajawur. Tana wanka tana wanke kan breast ɗinta na mata zafi. Haka ta yi wankan tana tsaki. Wannan mugun shi ko mutum na barci ma sai ya mishi mugunta. Ni daman ban yarda da murmushin nan nashi ba. Yanzu haka rama abin da na yi masa yayi, kuma sai Allah ya saka mun. Kuma insha Allah ba zan haifi yaro mai kama da shi mara dariya ba. Yana yi wa mutane mugunta kawai.
Tana ta sumbatun nan a zuciyarta har ta gama wankan ta yi alwala, sannan ta sa kaya ta yi sallah. Yanzu ta saba ko da asuba sai ta sha fura take samun kwanciyar hankali. Hakan ya sa ta fita ta ɗauko a firij. Banda binta da kallo babu abin da uwar soro ke yi. Cikin tsakar rana jakadiya ta je ɓangaren da aka ajiye Safina. Duk da cewa dama can zaman tsoro take, amma shigar jakadiyar sai da ya ƙara birgita ta. Jikinta na karkarwa, ta zam tamkar public toilet. Da kowane lokaci da wanda ke zuwa ya mata kashedi ya fita. Wato ke har yanzu ba za ki aiwatar da umarnin da na sanya miki ba ko? Shin kina wasa da rayuwarki ne? To a hirɗinki. Wallahi in ma da waɗanda suke zuga ki kan cewa ki zauna kan bakarki, kin taka babban kuskure. Ina so ki gaggawar neman magana da mai martaba tun kafin dare ya miki duhu. Daga yau zuwa gobe kaɗai suka rage miki. Saɓanin kasancewar hakan kuwa, daidai yake da ki sa ranki daren gobe a yanzu kina lahira. Durƙusawa gabanta ta yi tana riƙe mata ƙafafuwa. Don Allah ke min rai, ki gafarce ni. Wallahi ni kaɗai na san halin da nake ciki a wannan masarautar. Bangaje ta jakadiya ta yi har sai da ta fasa kanta jikin bango. Ya fara zubar da jini kafin ta kalle ta ta nuna ta da hannu ta ce, "Ban da tausayi kan kowa, kamar yadda ni ma ba a tausaya min a rayuwa ba. Ni ma ba zan taɓa tausaya wani ba. Don haka kada ki taɓa tunanin cewa zan tausaya miki, ko da kuwa na daƙiƙa guda ne. Ba na fatan ci gaba da rayuwar kowa a cikin masarautar nan. Kuma in dai ina da rai ina numfashi, sai na tarwatsa ta." Tana faɗa ta fice abinta. Cikin kuka Safina ta ɗauki ƙyallen ɗan kwalinta tana ɗaure wajen da jinin ke zubar mata. Jakadiya na fita ta sanar da ma'aikata kan cewa a tura ɗaya daga cikin nurse ɗin masarauta ta duba Safina, ta samu rauni. Gaji tun da ta sha fura da asuba, yau ta gagara ci gaba da sha, ji ta yi duk ta gundure ta. Wannan ice cream ɗin da kek ɗin da Adil ya bata jiya kawai take son ci da sha. Tana ta ƙoƙarin daurewa amma ta gagara, ga wata iriyar masifaffiyar yunwa da take ji. Duba fridge ɗin ɗakin ta yi ta ga ga ice cream, amma ƙamshinsa ba irin wanda take so ba. Strawberry ne, ita kuma vanilla take so irin wanda Adil ya bata jiya. Ganin ba ta da wani option ya sa ta tashi ta zumbula hijabi har za ta fita, ta ƙara dawowa ta cire hijab ɗin, ta zare doguwar rigar jikinta, ta sa riga da skirt, sannan ta ƙara sa hijabin, ta leƙa ta ga uwar soro na cikin bedroom ɗinta. A hannu ta riƙe takalmanta tana takawa a hankali har ta fice. Tana zuwa part ɗin nasa matar ce takalmi. Shamaki ya tsaya kallon mamaki, ita kuwa ko kallonsa ba ta yi ba, bare ta tsaya ta kula shi. Takawa take a hankali kar ya ji motsinta. Yana cikin bedroom shi ma hankalinsa na kan system yana aiki. Tun shigowarta ya ganta ya sunkuyar da kai kawai ya ci gaba da aikin da ke gabansa. Ita kuwa tunaninta bai ganta ba. Ta buɗe fridge ɗin a hankali, aiko da ice cream ɗin ta fara cin karo da sauran kek. Kasa haƙuri ta yi a gun ta fara cin kek ɗin, ta cika bakinta da kek ga ice cream a hannunta. Ɗagowa da za ta yi kawai sai ga Adil gabanta yana murmushi. Kunya kamar za ta nutse, ta ma rasa yadda za ta yi. Tsayawa da tauna kek ɗin ta yi tana neman hanyar guduwa. Ta juya za ta tafi, Adil ya riƙe hannunta. Ina zuwa? Ai tun da kika zo sai kin cinye za ki fita kuma. Ya ja ta ya zaunar da ita, ya ƙaro mata kek da ice cream ɗin. Ganin kunya ya hana ta ci ya ce, "Tun da kin kasa ci, buɗe bakinki na baki to." Girgiza kai ta yi alamar a'a. Ya ce, "To maza ki ci ko in yi miki ɗura da kaina." Kau da kanta ta yi ta ci gaba da cin abinta, ta yi tamkar baya wajen don ji take kamar tana ci ana kwashewa. Tana cikin cin kek ɗin ta yi wata iriyar ƙwarewa, da sauri ya riƙe ta. Tallafotan da zai yi ta sake masa amai a jiki, tun daga kan ƙirjinsa har cikin jikinsa. Zaro idanu ta yi a zuciyarta tana faɗin, "Na shiga uku." Shi ko ba ta kansa yake ba, ya bige da faɗin, "Sannu, sannu kin ji, ki dinga ci a hankali." Ya ƙarasa faɗa yana riƙe ta, ya kai ta toilet Ya ba ta ruwa ta kuskure baki, sannan shi ma ya cire riga ya wanke jikinsa ya fito. Jiki a sanyaye ta ce, "Ka yi haƙuri, ban san zan yi amai ba." Ya ce, "Tun da kin yi aman kek ɗin, ki sha ice cream ɗin, ko shi zai zauna a cikin naki, sorry." "A'a, na ƙoshi," ta faɗa cike da tsoro. Adil ya fahimci tsoro take ji, hakan ya sa ya ce, "Ki ɗauka to ki tafi da shi part ɗinku sai ki sha a can ko?" Ya faɗa yana ɗauka ya miƙa mata. Karɓa ta ta fice da sauri, zuciyarta tana aikuwa ina ga yau da ban sha ice cream ɗin nan ba mutuwa zan yi. Haka ta lallaɓa ta ƙara komawa nan ma a tunaninta uwar soro ba ta ga fitarta da dawowarta ba. Ta cire kayan sannan ta fito falo tana shan ice cream ɗin. Tana cikin sha uwar soro ta fito ta zauna kusa da ita. "Uwata, kin dawo kenan?" Cike da kunya Gaji ta ce, "Ni?" Sai kuma ta shiru. Murmushi ta ce, "Na san Adil na da ilimin addini da na boko, kuma ba na zaton zai iya ƙoƙarin aikata wani abin da bai dace ba, duk da cewa mun yi ƙoƙarin danne gaskiya domin canza shi. Na san ya san abin da yake, ko da bai buɗe baki ya furta komai ba. Zainab, yanzu fa kin tashi a sahun yara. Ba batun shekaru ba ne, amma kin kai gaɓar da ya kamata ki san wasu abubuwa." Gadi ta ajiye ice cream ɗin da take sha a gefe tana kallon uwar soro. "Eh, kin tashi daga sahun yara yanzu. Ke matar aure ce, kuma ke uwa ce. Ina jin ki a jikin jikina tamkar 'yata ta cikina, duk da cewa Allah bai bani haihuwa ba. Amma ban jin cewa akwai wata halitta da na so a doron duniya fiye da soyayyar da nake miki. Ba zan so abin da zai cutar da ke ba, kuma ba zan so abin da zai cutar da Yarima ba, domin shi ma ya jima da zama jinin jikina." Gaji ta ce, "Amma ai kin fi so na da shi ko?" Murmushi uwar soro tai tana, "Dukkaninku ina son ku mana. Kin ga yanzu abin da nake so in tunatar da ke masu mahimmanci shine, ki kasance mai goyon bayan mijinki duk rintsi duk wuya. Kina tare da shi. Kada ki taɓa bari hawayensa su zuba, muddin hannunki za su iya tarewa." Gaji ta taɓe baki. "To ni fa ba na son shi. Ni in na haifa masa bebinsa, ina zan koma gun yayana ne." Uwar soro ta mata harara ta gefen ido. "Ki kiyaye ni fa. Kenan ba kya son zama da ni? Bare ma kina son shi. Ƙila lokacin fahimtar hakan ne bai zo miki ba. Kuma ki min shiru ki ji abin da zan faɗa miki. Don wannan shine saƙo mafi daraja da kowace mace in dai za ta riƙe a gidan aure ta gama samun daraja da ƙima a idanun mijinta. Ta yi shiru na sakanni kafin ta ci gaba da maganar. Batun shine, ki zamto tamkar bango abin jingina ga mijinki. Miji na da matuƙar muhimmanci, ko me zai yi, in dai bai saɓa wa shari'a ba, ko da duniya za ta juya masa baya. Ke ɗaya ki zama gatansa, kuma kada ki karaya, ko ki ji cewa ba za ki iya ba. Ki kasance mai tsafta. Kowanne namiji na son tsafta, musamman Yarima da ba sa shiri da ƙazanta sam-sam. Kasancewarsa muskili a gunki ba a bakin komai yake ba. Yadda yake son ki, cikin ruwan sanyi za ki canza shi yadda kike so. Ƙila in ya fara surutu har sai kin ce kin gaji ya miki shiru. Dole za ki karanci abubuwan da ya fi so ne. Ke ma ko da ba kya so, ki koya wa kanki so. Ta nan ba za ku taɓa rasa abin hira ba. Kuma hira tsakanin mata da miji na kawo mafita sosai a zamantakewar aure, ta yadda ba wanda zai iya riƙe wani a zuciya. Ku zama tamkar aminai. Uwar soro ta ƙara gyara zama. Ki ƙara buɗe kunnuwanki. Ina faɗa miki abubuwan da za su amfane ki ne, har ma ki faɗa wa 'ya'yanki nan gaba. Gaji kuwa ƙara zuba mata ido tai tamkar wacce ke kallon TV. Batun kaya, ya kasance a duk lokacin da kike tare da mijinki, kayan jikinki su kasance daban, na musamman, kuma wanda ko da ɗaga ido ya kalle ki, duk ɓacin ran da yake ciki zai ajiye shi gefe, zuciyarsa ta yi sanyi. Babban abin kuma, kada ki taɓa gazawa a fannin shimfiɗar mijinki. Ki zam gwana mai neman duk wata hanya da za ki bi don samun biyan buƙata kuma ya gamsu. Kada ki ce don saɓani ya haɗa ki da miji za ki hora shi ta waje biyu, girki ko shimfiɗa. A'a, ban ba ki wannan shawarar ba Kuma ban umarce ki ba. Domin hakan kamar kin kashe kanki da kanki ne. Ki masa komai yadda kika saba. In kika ɗauke duk wata walwala da ke fuskarki, hakan ma kaɗai wani babban hukunci ne da zai fahimci kuskurensa. Kuma ku zauna ku sasanta ba tare da sanin kowa ba. Hatta ni ba buƙatar na sani. Duk wani abu tsakaninki ne da mijinki. Sirri ne, kada ya fito tsakaninku. Girki ko da cewa a nan masu aiki ke yi, amma akwai abin da zai kasance kina da buƙatar ki yi wa mijinki da kanki. Kin ga jajircewa ya zama dole kenan a gunki. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tura da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.